Birthday, yaranmu duk sun saba da birthday dan lalacewa, because I call it lalacewa, I still repeat lalacewa. Za mu ɗebe, ni ne Musulma ce gaba da baya, kuma wallahi billahi a duk tarihin Musulunci ni Juwairiya na sani ba birthday addini na. Ban sani ba ko naku akwai. A'a, mu yi maganan Allah, ai mu ne muke zuwa birthday. Akwai birthday ne? Baba yana fuskantar kabari, shekaransa 70, uban 'ya'ya, tsoho da shi, wai abinda zai gode wa Allah da ya tanadar masa shekaru a 70 shine organizing birthday. A zo tsaffi su zo su yi shirawa, a sha wine, a sha giya, a hole, wai wannan shine yana gode wa Allah da shekara 70. Zaka yi madarasa na farko wa 'ya'yanta. Ba wanda zai karanta miki da 'ya'ya inda kike so, duk yanda malami ya dora, ke ce uwa. In za ki misali yanzu muna zaune, abinda za ba mu san yaushe za mu mutu ba a matsayin mu na yaya, iyaye mata. Yarki baki koya mata sa hijabi ba, baki koya mata ɗaurin dan kwali ba, baki koya mata komai, sai ki ce ta balaga, sai ta balaga. Kafin ta kai shekara 7 a yaran yanzu, wallahi zai miki wahala ki ce za ki sa mata dan kwali. Na san wani gida a Abuja da nake zuwa, na sani maman su bata gidan, ya auro wata, tarbiyyar ta daban. Lokacin da ya kawo ta, yaran shekara 7, shekara 8, banda birthday ba, ba san komai ba. Birthday ba, ba san komai ba. Menene? An kama hanya tafi nan, kafin ki ankara kawai sai ce yarinya, sai ta ce a cire musu, a cire su a wannan makarantar, a kai su makaranta da akwai Islamic Foundation. Wallahi ran da suka sa hijabi da himar, kukan da suka dinga yi, kuka, "We don't like this, daddy, daddy, we don't like this, daddy, we don't like this." Turanci kan sound zaki ɗauka America suka fito, amma "We don't like this hijabi, they don't like it." Haka aka yi. Da ikon Allah, da yake Allah ya haɗa shi da nagari, da ikon Allah, ki je ki ga in za ki iya tsayuwa kansu da Larabci yanzu, ba za ki iya ba, wallahi ba za ki iya ba. Ba ta yi aiki ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake son koya wa iyaye yau a yammacin nan shine birthday nan. Birthday, yaranmu duk sun saba da birthday dan lalacewa, because I call it lalacewa, I still repeat lalacewa. Za mu ɗebe, ni ne Musulma ce gaba da baya, kuma wallahi billahi a duk tarihin Musulunci ni Juwairiya na sani ba birthday addini na. Ban sani ba ko naku akwai. A'a, mu yi maganan Allah, ai mu ne muke zuwa birthday. Akwai birthday ne? Baba yana fuskantar kabari, shekaransa 70, uban 'ya'ya, tsoho da shi, wai abinda zai gode wa Allah da ya tanadar masa shekaru a 70 shine organizing birthday. A zo tsaffi su zo su yi shirawa, a sha wine, a sha giya, a hole, wai wannan shine yana gode wa Allah da shekara 70. Da haka 'ya'yanmu suka tashi. Makarantun da muke kai 'ya'yanmu yanzu haka za a ɗauka a je a kai wayannan 'ya'yan. In an je an kai wayannan 'ya'yan, sai ka je an ajiye yara, za a je su, sai a ce, "Tomorrow is her birthday, please come along with her cake." Sai uwa ki ɗauka. Tell them you don't do that. We don't do it. Ni abin da nake barin gaya muku, duk makarantar 'yan gayan da yara suke zuwa, ba shi yara suke zuwa ba. Amma ni akwai abin da nake yi, ni in person, idan 'ya'yana suka zo za su yi birthday, suka cika shekara, zan kira yaro, "Shekaran ka nawa yau?" Zai ce, "Shekara na kaza." Uku ne, huɗu ne, biyar, kowane shekara sai na musu. Daga yaro ya fara data, shekara 4 ake koya masa wannan. "Shekaran ka nawa?" 4. A shekara 4 yanzu, idan Allah ya kasan wani abin da ake kira mutuwa, wata rana za a zo dukkan mu nan za mu kare, kuma kowa Allah ya ɗeba masa iya wa'adinsa. Yara suna da riƙe abu kai, kowa ya ɗeba masa iya wa'adinsa. Wannan shekara 4n, idan Allah ya ɗeba maka shekara 20, yan sauran ka shekara 16 a rayuwa, shekara 4 ya tafi. Kowane shekara in ta zagayo, shekarun ka raguwa suke, kuma za ka je ka tarar da Ubangijinka. Me za ka yi? Daga nan yaro zai fara koya, sai ki bashi abu, ka je ka yi sadaka, ka gode wa Allah da ya nuna maka numfashi, Allah ya hallace ka a matsayinka na ɗa musulmi, ka gode wa Allah da ya sa babanka yana da aikin da yake ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da sura na halal. Koya masa abubuwa, ka zamanto mai gaskiya, mai amana, ka sani cewa kai ɗan halal ne, halal ne haife ka, kaza kaza. Yana ƙara shekaru kina gyara buɗa mashi, yana ƙara shekaru. Of recent ina da wani yaro kalin hanji da na zaunar da shi last month, ya yi 9 years. Da na zaunar da shi, abin da na gaya masa shine, "Yau shekaran ka nawa?" Ya ce, "Yau shekara ta 9." Kuka yayi. Na ce masa, "To yanzu ka gaya mun menene abin da ka samu a rayuwa a shekara 9?" Ya ce, "Alhamdulillah, na iya karatun Alkur'ani, na kuma iya bakin Kur'ani." Ya ce mun, "Abu na biyu da na gode wa Allah shine, mommy, ni ban taba sata ba, na sata." Abu na uku, sai na ce masa, "Sai me?"
Sai shiru, ya shiru, ya ce, "Ina gode wa Allah da ya bani iyaye irin ki, irin babana." Shekara 9. Muna ganewa? Na ce, "To yanzu za ka gaya mun menene kai a rayuwa?" Da sai ce, "Mommy, ina ta roƙon Allah ya raba ni da ƙarya, ya raba ni da ƙarya." Yana faɗa ka, kin ga tun bai kai ko ina ba kin fara koya masa. Amma dan Allah ki tara ƴaƴa makota, a zo a je a yi ta disco, a sa a yi ta buga ganga, a yi ta dansa rawa, ana yi wai ana birthday. Yaran mu sun ci jeans, duk wani irin rawa da kika sani za su zo su displaying, ƴaƴan mu suna displaying. Yaya Qur'anin zai zauna kai musu albarka? Ta yaya zai albarka? Ta yaya ilimin addini zai albarka? Mun sake ni'imar da Allah ya mana. Ki je ki kwanta, ki wa kanki hisabi, ki ga in an tsaya da ke akan ƴaƴan nan zaki iya. Yau gashi wayan nan da muke da shi ba mu koya wa yaran mu ba. Akwai cartoons na musulunci, My Ilm, Kid in Islam, suna nan. Sawa yara su gani me a ciki na musulunci, koya musu. Ke ki kiyaye, kar ki ƙarya a gaban yara. Wani irin ƙarya muke yi? Za ki ɗauki waya sai ki ce ba na gida, yaro na ganki a cikin gida yana kallon ki, kuna ɗaki da shi, kina kallon TV, kika ce ba na gida. Su koma gefe suna gulmanki, su koma gefe suna gulmanki, kin yi ƙarya kuma kina gani lafiya ne. Kai ku ce ba na nan. Baban su, yara an turo ku ga makaranta, an ce a ba da kuɗin da za a siya musu abu ₦10, ke kin ce ku ce wa babanku ₦30. Yaran su ma za su kai sai su ce 50, kuma ke ce sila kika koya musu. An kawo abinci, yaran mu za su ci abinci. Yana daga tarbiyyar musulunci, ko yaro yana kwance akan gado, a saukar da shi ƙasa, wata ran ya kwanta a ƙasa. Ko ya kuna da gado da katifa haka kawai, wata rana kwantar da yaron a ƙasa, ki ga ko zai iya kwanciya a ƙasa. Tarbiyyar musulunci ne. Amma yau muna da yaran mu, in an waye gari sai ka ji yaro ya ce baya cin wannan, wallahi baya ci. Yaro zai baki mamaki, kuma kin yarda da wannan tarbiyyar baya ci. Sai an ɗauki yaro an kai shi ina, idan an kai shi sai unguwa, sai kiga ya cinye tas taliyan nan da manja, yana haka, "A ƙara mun, a ƙara mun." Ya gaya miki tarbiyyar ki wulakantaccen tarbiyya ne. Da kin tsaya a kansa da ya ci a gida, amma ya gane kin nuna masa kin fi son su da kowa, sai ya je yi wannan a unguwa, ya wulaƙanta ki a unguwa, ya yi abin da ba shi ne ba. Iyaye mata, da fata muna ganewa. Za ki sallah, idan an zo yarinyan ki za ta yi sallah, ɗanki zai sallah, nemo hijabin ta, kin ɗinka mata hijabi daidai da ta. Daga ta kai shekara 2, shekara 3, hijabin ta sai ki sa mata. Za ta yi sallah, kar ki zo ki bata, a'a, ita ma da suke da waye. Ina magana ɗazun kai a buɗe, za ki ga yarinya ki zo kin sa mata ribbons. Na san yara ƙanana yanzu shekara 2, wallahi da aka saba musu da hijabi, na rantse da Allah za su fita baki saki fita da su, za su yi miki kuka suna neman hijabi a sa musu. Shekara 2 wannan kina sawa a ranki, ko kin kwanta kin mutu, kin san da ikon Allah, Allah ba zai kama ki da abin gaba da baki sani ba. Abin da kika yi mata Allah zai baki ladansa. Amma yaushe, for how long? Ƴaƴanmu za su je biki, ba za mu bi su ba. Ƴaƴa mata mu bawa maza suna musu tsarki saboda ƙiuya irin namu, saboda ƙiuya irin namu. Kina kwance kina nan, jikin yaro kashi waye, ba tsafta, kina kuma bawa yaro nono. Daga yaro ya dan data, idan namiji ne, in zai je masallaci, nema kayan masallaci ka ajiye wa yaro. Yaran mu su saba da kayan masallaci, sha'ir na musulunci na yaran mu su saba da shi. Ki duba ki gani, yaran Larabawa, yaran Turawa, idan suka ɗauki Alkur'ani suna kissing ɗin Alkur'ani. Sai ki ga su ɗauki Alkur'ani a share, ana masa treatment na musamman, ana ajiye Kur'ani. Ƴaƴan a jaka Kur'ani ne filla filla, yanka yanka da manja da komi haka, ya murmiya. Uniform ɗinsu na Islamiyya gwanin ban haushi. Kiga za ta makaranta, a nema canvas, a nema bakin takalmi a sa, za su je boko. Sai Islamiyya kayan su na nan a basket babu wanki, sai a ce su tafi, sai yara su kama hanya su tafi. Ga ƴaƴanmu yanzu kowa yana so ya haddace Qur'ani, amma yana haddace Qur'ani, ke uwa baki san darajar Qur'anin ba. Kuna kallo na, me yasa baki san darajar Alkur'ani ba? Kina zaune, duk wanda aka kira ta uwar mahaddaci dole ta tsara wannan hakkin. Duk wanda aka kira ki uwa ce ta mahaddaci ko mahaddaciya, dole ki tsara wannan hakkin. Yaya za ki tsara hakkin a matsayin ki na uwa? Yau za a ce wannan ba ita ne ɗanta na ya haddace Alkur'ani ba, ki kuma a gidan rawa kina rawa da skirt, duk shape ɗinki a waje, kina gidan rawa. Baki ke yanzu ke kin daraja Qur'ani? Ke da aka ce ɗanki da ya haddace Alkur'ani, ke ma za a miki treatment na musamman ranar gobe kiyama albarkacin Alkur'ani mai girma. Sai kai kuma kika zo, saboda baki haddace Alkur'anin ba, sai ga ki kina wani abu daban. Tsakan da Allah, ai in kika haddace Alkur'ani, ɗanki ya haddace Alkur'ani, ba ke kika haddace ba, ai sallan ki akan kari. Ƙawayenki na gari Mu'amalan ki nagari, kina tantance harshen ki don shi ma ya san Qur'ani ya amfani. Wallahi billahi, shi yasa yaran mu yau za su haddace Alqur'ani, Qur'ani na nan daban, halayen su na can daban, saboda iyayen ba san darajar Alqur'anin ba. Iyaye ba san darajar Alqur'ani ba ko kaɗan, misƙal zarratin. Za mu je da mun san darajar Alkur'ani, ba irin koyo-koyon banza da wofi da muke yi ba. Beddan da muka sa kai yau, za a zo wai yaro ya haddace Alkur'ani ko yaro ya wani abu, sai a yi cake. Cake din ma za a je ne a yi da Kur'ani har da rubutu a ciki. Cake ne kuma, cake an yi shi da siffan Kur'ani, sai a bada wuka, sai ka ji sun zo sun zauna, wai ya da wai ana Allahu Akbar, sai a yanke. Na je wani gida, ina zaune kafin a fara wa'azi, kamar inda na yi wannan zaman dirshan din, kawai sai aka zo an ɗauko Kur'ani da aka yi shi na cake, an zo an wuce. Ana wucewa na yi wannan wa'azin, ai kasa fitowa da Kur'anin suka yi. Wannan Kur'anin cake ɗin ba, ai ba a fito da shi ba, a yanka shi ba ranar. Sun kasa fitowa da shi. Allah bai taimake su ba. Wani irin tarbiyya ne wannan? Gobe kin isa ki ce ma yaro cewa yanka cake a birthday haramun ne? Kin isa? Ba ki isa ba. Da wani yare zaki faɗa? Saboda haka iyaye mata, wallahi mu gyara. Gaskiya muna kuka da tarbiyya, muna ganin yadda yaran mu suka lalace yanzu. Yaran mu, they are just free. Yarinyan ki za ta fita tana cin chewing gum, mace tana cin chewing gum a titi, ke ma kina cin chewing gum. Nobody is telling you kar ki ci chewing gum. Ana cin chewing gum saboda exercise ne. Kina gidanki, chew your chewing gum, throw the gum away. Amma kina tafiya hanya kina kas kas. Ah, yarinya ko ya zaki kice mata wata ji kunya? Kunyan wa za ta ji? Tana tafiya a hanya tana shan rake. Yaran da maza suna zaune a hanya, in kika ce tafi, wallahi karɓar ta na harɗewa, tsabaragen kunya ba za ta bi kan maza. Amma yanzu uwar ta fito bazar bazar, duk wani abokin baba ta sani. Bazar bazar za ta fito, ko abin da za ta rufe jiki ma babu. Ina ma aka san wannan? Ba gashi yanzu ba, kaɗan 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 wuyan mu ya fita daga al'aura. Ba gashi ba, ba ƴaƴan muke goya ba, wuya ya fita daga al'aura, kai ya fita daga al'aura, kunnen mu ya fita daga al'aura, nonon mu ya fita daga al'aura. Haka muka zama yanzu. Sai ki zauna, sai ki rataya, sai ki ga kina bazar bazar. Wallahi zafi ne yawa, zafin kabari na jiran ki, wallahi wallahi. Kuma baki san ran da zaki mutu ba, yana jiran ki. Amma ba mu gyara ba, hakan za mu yi tarbiyya? Haka ake tarbiyyar yara? Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. Health wise, abinci kuma yanda ya kamata a taimake ruhin yaro. Kar mu zo mu zauna, yaro zai ci abinci, sai ki ga baba sai a dafa mishi kaza. Iyaye maza, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi billahi, iyaye maza ba, wallahi su ji tsoron Allah. Za a zo a je a dafa, sai ki ga wani gida tukunyan baba daban, tukunyan yara daban. Yara duk sun zama barayi a unguwa. Duk inda suka je akwai nama, sai ki gansu da su da zaki ba bambanci, ba bambanci. A gidansu ba wai ba a cin naman ba fa, wallahi ana cin nama a gidansu. Amma me? Naman na baba ne. Sai a fito da nama, an yi wa baba miya mai kyau. Baba ya tsufa, asibiti ta ce ya daina cin nama, amma dai ya hana yara ƙanana da su suna buƙatar nama, ya hana su nama. Sai ka ji wai tukunyan miyan baban ku da miyan ku falami nan yana diskon ruwa, can daddawa na haka, yaji na haka a miyan, a dura wa yara. Sai ka ji ya ce na goshi. Can za mu je wasa gidan su wannan, yana Allah Allah ya san time din abincin su, ya tafi kwaɗayi, saboda a can ana yin mai daɗi. Kuma nan ba wai ba a yi ba fa. Yaushe in kana da amana za ka ci abinci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce namiji ba shi da adalci duk wanda zai pecking wani yaro, ya sumbaci wani yaro, bai sumbaci wani yaron ba. Sumbata ma kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kai. Sumbata kawai ya yi magana kai. Balle ka ci abinci, amanan 'ya'yan da aka baka, kana zaune ka ci mai daɗi, ka sa riga mai kyau, ka sa wando mai kyau. Suna zaune ba su ci mai kyau ba, su sa mai kyau ba, su sha mai kyau ba. Wani irin uba ne wannan? Wani irin uba ne wannan? Ke ma kin samu yaranki da zaki taimake su, a kina adashen da zaku je ku baza anko a unguwa. Sai a ganki da an yi anko, yau anko, gobe anko, jibi anko. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. An je gidanki ruwa kofi wallahi ba mai iya sha. Ƙazamar banza, ƙazamar wofi. Kana zuwa gida, bayan gida duk na wari kamar zaka mutu. Bata iya ba, amma tana ta goge fasau, ta fito tana taka anguwa da tana taka anguwa. Sannun ku dai, ina gajiya? Sannun ku. Ita nan uwar 'ya'ya. Allah Ubangiji ya samu dace. Don Allah, uwar Hafsa, ki tsaya akan yarinyanki, ki yi addu'o'i, ki rage fushi. Ba a son uwa tana fushi tana shayar da yara. Mun gane wannan? Allah ya sa tashi taro lafiya. Allah ya Hafsa albarka. Allah Ubangiji ya taimake mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafirci da kafirai. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.